Yana daga cikin albarkar da Allah ya masa, kamar yadda wani makusancinsa na kusa yake bani labari. A tsawon wannan shekara 82, yake faɗa, bai taɓa hawa gadon likita ba, gadon asibiti. Gab da azumi na yi wajen kwana 5 sai bana ganinsa a masallaci, sai na ɗauka ko umara ya tafi, saboda sau da dama malamai ba sa samun zuwa umara da azumi saboda hidima ta tafsiri. Wasunsu sai su je a Sha'aban su sauri su dawo saboda hidimar Ramadan. To sai na ɗauka ko malam irin wannan tafiyar yayi, ashe a lokacin bai da lafiya ne. To a wannan lokacin ne a tarihin rayuwarsa yake faɗa an kai shi asibiti ya hau gadon likita, daga nan sai wannan na rasuwa da Allah ya yi. Allah Maɗaukakin sarki ya taƙaita masa jinya, jinyarsa bata fita kwana 2 ba. Za ku gani a karatunsa na ƙarshe yana cewa satin nan dai za a huta, satin nan zai za a huta. Ƙarfin hali ne, a lokacin jikinsa baya masa daɗi, yana faɗa cewa fa baya jin daɗi, baya jin daɗi. Duk wanda yake zuwa karatu irin wannan na majalisi ya san ba majalisin da kake da garanti za ka zo ka same shi ko ana ruwa sai majalisin dakta. Tun da ya fara karatu, lokacin da yake karatun Bukhari, akwai mutanen da suke zuwa daga Katsina duk sati, wasu daga Kaduna, wasu daga Bauchi, za su zo su yi kwana 2 nan su ji karatu su tafi. Tun lokacin babu wayar hannu, da haka dakta baya fashin karatu ko ana ruwa. Mun sha zuwa karatu a biyu ke ana ruwa ana karatu. Allah ya bashi irin wannan sabatin da dagewar da tabbata. Da haka jinya Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi da ita ta kwana ɗaya, kuma ta zama ita ce ajalinsa. Allah maɗaukin sarki ya sa ya yi dace da mutuwar ranar Juma'a. Hadisi ne tabbatacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk musulmin da ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, usima min fitnatil qabr, ba za a yi masa tambayar kabari ba. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya bashi wannan.